والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma Allah madaukakin sarki da ikonsa da kaddarawarsa ya kaddara za mu ci gaba da karatu wannan littafi namu ko kuma tafsiri na Alƙur'ani mai tsarki da muka saba gabatarwa a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka. A yau muna 8 ga watan Ramadan, hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1443, wanda ya daidai da 7 ga watan April 2022 miladiya, 9 ga watan April. A wannan karatu namu na bakwai da muke yi a wannan majalisi namu na tuna da marigayi Sheikh Jibril Umar Jibril, wanda aka fi sani da masallacin Triumph a nan Fage cikin garin Kano. Dan ban manta ba ‘yan uwa, jiya mun fara sabuwar sura, Suratul Anbiya. Mun kai aya ta 9 muka tsaya muka kwana. Yau da izinin Allah za mu tashi akan aya ta 10 a cikin wannan sura mai albarka, inda Ubangiji madaukakin sarki yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم، أفلا تعقلون. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Na'am, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, "Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum." Wallahi tabbas an saukar muku zuwa gare ku wani littafi fihi dhikrukum, wanda a cikin shi akwai ɗaukakar ku. Afala ta'qilun, shin yanzu ba za ku hankalta ba? Wa kam qasamna min qaryatin, to da yawa nawa nawa ne alƙaryun da muka karkarya su, muka halakar da su. Kanat zalima, wanda suka kasance azzaliman, wa ansha'na ba'daha qauman akharin, ko muka rayar da bayan su wasu mutanen daban waɗanda ba su ba. Allah ya ce, falamma ahassu ba'sana, yayin da suka ji azabar da kamu, idza hum minha yarkudun, sai gashi su suna gudu, suna tserewa. La tarkudu, kada ku yi gudu ku tsere. Warji'u ila ma utriftum fihi, ku koma wajen da aka ni'imta ku, inda kuke morewa, kuke jin daɗi. Wa masakinukum, da kuma gidaddajinku da kuka gina. La'allakum tus'alun, wataƙil a tambaye ku. A nan Allah Maɗaukakin sarki yana faɗakar da Qurayshawa dangane da ɗaukakar da suka samu da Alƙur'ani da kuma zaburar da su da yake domin su san girman Alƙur'ani, domin Alƙur'ani Saukar shi ƙara daraja ya musu da ɗaukaka yarensu, domin an saukar da shi da harshensu. Shi yasa ce laqad anzalna ilaykum kitaban fihi, haƙiƙa an saukar zuwa gare ku kitaban, wani littafi, fihi dhikru, wanda a cikin ku ga qala Ibnu Abbas sharafu, ai a cikin littafin akwai ɗaukaka. Afala ta'qilun, shin ba za ku hankalta ba da wannan ni'imar, ku karɓe ta, ku yi aiki da abin da aka saukar muku da shi? Yasa a waje Allah ya ce wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Lalle wannan Alqur'ani ɗaukaka ne a gare ka da kuma mutanenka, kuma da sannu za a tambaye. Nan da Allah ya ce laqad anzalna ilaykum fihi kitaban fihi dhikrun, ci gaba da ba da amsar ne a baya wanda muka karanta, wanda suka ce bal ya'tina bi ayatin kama ursila al-awwal. Ayoyin baya mun ji yadda kafiran Makka suka cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ya zo musu da wata mu'jiza, da wata aya, kamar yadda ake aiko annabawan da suka gabata da ayoyi. To a nan sai Allah madaukakin sarki ya farkar da su zuwa ai ga wata babbar aya da ya zo da shi, wadda ta fi girman dukkan waɗannan ayoyi da kuka gani wanda aka aiko annabawan farko da su, kuma ya jahiltar da hankali cewa matuƙar ku kun kasance jahilai, shi yasa har ba ku fahimci girman wannan ayar da ya zo muku ba, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a wannan. Wannan damirin yana komawa ne zuwa tabbatar da cewa Alƙur'ani gaskiya ne, kuma Alƙur'ani duk abin da yake cikinsa ya ƙunshi amfani da duk wata maslaha ta, amma kuka makantar da idanuwa ko a yin tadabburi a cikin shi littafin da aka sauko. Shi yasa da farkon sura Allah ya ce ma ya atihim min dhikrin min rabbihim muhdath illa istama'uhu wa hum yal'abun lahiyatan qulubuhum. Ba wani abu sabo da ya zo musu na Alƙur'ani face sun saurare su suna cikin wasa, kuma zuciyarsu tana cikin gafala. Shi yasa har ta bayu ba su fahimci saƙon da Alƙur'ani yake zuwa da shi, ko ba su fahimci girman mu'jizar da take ta cikin Alƙur'ani. To shi yasa a nan Allah ya nufin tayar da su, ya zo da wannan jumlar wadda take fa'idantar da haƙiƙ tabbatarwa da lamun ƙasa, ya ce walaƙad, da ƙad harfin haƙiƙ, kuma ya sanya saukar Alƙur'ani zuwa gare shi, zuwa gare su, ilaihi, bai ce ba laqad anzalna lakum. Duk wannan yana nuna ya karo hankalinsu, shi yasa ya amfani da lamun qasam, ya ce laqad, lan, wallahi, ya ce qad harfin haƙiƙ, tabbas, anzalna ilaykum, ba anzalna lakum ba, sai aka ce anzalna ilaykum, zuwa gare ku, domin su aka saukar wa Alƙur'ani, domin ya zama to ya zama gargaɗi a wajensu da wa'astuwa da bin Alƙur'ani da kuma tsayawa a kansa. Shi yasa aka ce musu wannan laqad anzalna ilaykum, sai aka ce kitaban litta'zim, aka yi tankir, ba a ce laqad anzalna ilaykum alkitab, sai aka ce kitaban, wani littafi, saboda girmama da nuni zuwa wasu ɗabi'u masu girma guda, wasu siffofi da Allah ya siffanta Alƙur'ani da su masu girma. Na farko, littafin shari'a, za a bi shi a gane dokokin Allah da shari'ar Allah. Sannan kuma na biyu, mu'jizar manzo sallallahu alaihi wasallam ce shi Alƙur'ani, domin ba wanda zai iya zuwa da kwatankwacinsa ko kuma wani abu daga cikinsa. Shi yasa nan Allah madaukakin sarki ya ce kitaban fihi dhikr, Azzikir, idan aka ce fihi zikir, yana ana sakin zikir ala tazkir, wato a tunatar da ku da abin da zai amfani ku. Kuma ana faɗar zikir a ambace shi da cewa kalmar Alƙur'ani a nan da aka yi amfani da ita, zuwan Alƙur'ani, ana iya nufin cewa ya ƙunshi dukkan wani nau'i na shari'a, kuma zai tunatar da su ƙarshen al'amarinsu, idan sun yi riko da shi zai zamanto za su tsira duniya da lahira. Kuma zuwansa da harshensu, da harshen da suke magana, kuma ta hannun ɗaya daga cikinsu, wanda duk yana nuna ɗaukaka ce da girma da Allah ya girmama su. Ya kamata su amshi Alƙur'ani su yi aiki. Shi yasa wani waje ya ce bi lisanin arabiyyin. Allah ya sauka Alƙur'ani da harshen Larabci wanda yake mabayyani. A wani waje ya ce kama arsalna fikum rasulan minkum, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya aiko da manzo daga cikin ku. Kaga ashe fihi zikrukum, imma dai ka ɗauka yadda malamai suka fassara da ayar da ma'anoni guda. A tafsirin Tabari, kamar yadda Ibn Kathir ya kawo, ya jingina magana ta Ibn Abbas, ya ce annahu sharaf, zikru fihi sharaf, ai akwai ɗaukaka. Ai a cikin Alƙur'ani, zuwan Alƙur'ani ma'ana da harshen, kuma aka saukar da shi da ɗaya daga cikin wannan, duk yana nuna ɗaukakar ku ce da kuma darasta ku da Ubangiji madaukakin sarki. Kuma zai iya ɗaukar sharafakum, abin da ake nuna ɗaukakar ku a ciki, yadda Allah madaukakin sarki zai ambace ku, a ci gaba da ambatar ku, a ci gaba da faɗan labarin ku, a ci gaba da maimaita abubuwan da aka yi tun daga lokaci har zuwa ƙarshen duniya, wanda za a riƙa ambatan ku da irin gudunmuwar da kuka bayar wajen yaɗa addini. Kaga shi ma wannan ɗaukaka ce. Kuma an fassara haka gaba wa innahu la zikrun laka wa liqaumika, yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa. To duk muka ɗauki wannan ma'anar guda biyu, sai Allah ya ce afala ta'qilun, shi yanzu ba za ku hankalta ba da wannan ni'imar da Ubangiji madaukakin sarki ya muku, da wannan ɗaukakar ta sha'aninku da Allah madaukakin sarki ya yi, ya aiko Alƙur'ani da harshen ku, ya aiko ɗaya daga cikin ku, manzo sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan domin yana neman ya gamsar da su cewa Alƙur'ani wata babbar aya ce wadda ta fi dukkan ayoyin da Allah ya aiko kafin zuwan manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya fara da wannan. Shi yasa a wani waje Allah ya ce awalam yakfi anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra liqaumin. A cikin suratul A'raf Allah ya ce yanzu bai wadatar da ku wanda ya shigo ba, yadda muka saukar muku da littafi wanda ake karanta muku, kuma wannan littafin rahma ce da kuma gargaɗi ga mutanen da suka yi imani. Duk wannan Allah madaukakin sarki yana faɗa musu domin ya jawo hankalinsu su gane Alƙur'ani babban mu'jiza ce ga wanda ya aiki da dokokinsa ya kuma bi karantarwarsa. Sai kuma Allah ya ba da labari a gaba ya ya halakar da azzalumai don ya zama ibra a gare su, don ya zama abin da ya kamata a ce sun kula da shi. Ya ce wa kam qasamna min qaryatin kanat zalima, nawa nawa ne wanda muka halakar na alƙaryu, mutanen alƙaryu wanda suka kasance azzalumai. Kaga a nan Allah madaukakin sarki ya ɗora magana ne akan maganar da mu yi a baya, ma amanat qablahum min qaryatin ahlaknaha, cewa kamar yadda ya halakar da dukkan wasu al'ummatan da ba su yi imani da manzansu ba bayan zuwan ayoyi da aka zo musu da su. To a nan sai ba su labarin cewa labarin da yake bayarwa na sha'anin annabawan da suka zo da waɗanda suka taimake su da ɗaukakar da Allah ya musu da waɗanda suka ƙaryata su suka kangare su, ga sakamakon waɗanda Allah ya halakar domin sun kangare wa manzanni, kuma ga sakamakon waɗanda suka bi manzannin, Saboda me? Na nasara da ɗaukaka da girmamawa da suka samu a wajen Allah madaukakin sarki. Da haka sai ku zaɓi kowace wani hanya za ku. Shin za ku bi hanyar waɗanda suka ƙaryata? Alhali waɗanda suka ƙaryata sakamakonsu shine halakarwa. Kamar yadda Allah ya ce a wani waje, wa kam ahlakna min al-quruni min ba'di Nuh. Da yawa mun halakar da mutanen alƙaryu da yawa bayan aiko annabi Nuhu. A wani ya ce fa ka ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalima fa hiya khawiyatun ala urushiha. So nawa nawa ne alƙaryun da muka halakar, muka durƙusar da su, muka yi fata-fata da su. To a nan ma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ƙara faɗa mishi kam, sai fara amfani da kam qasamna. Kam ismi suna ne, kuma ana fara zance da shi a buɗe magana, kuma suna ne na istifham anil adad, tambaya ne na adadi, kamar yana nuna takfir da yawa shi ne ba nawa ne da yawa alƙaryun da ba za su ƙirgu ba wanda baka halaka. Shi yasa aka yi amfani wa qasamna. Kalmar qasamna abinda take nufi ai a halakna, domin abinda ake nufi da qasamna shine mun karya abu waɗanda muka kakkarya. Sai takadirin ya zama qasamna kathiran, mun halakar, mun kakkarya da yawa daga cikin alƙaryu da ba su yi imani ba da manzannin da aka aiko su, wanda suka kasance azzalumai na azzalumai na kanar zalim na yin shirka da suka yi ga Ubangiji madaukakin sarki da zaluntar kansu da suka yi na ƙin aikata abin da yake da sai Allah ya ce wa an sha'ana ba'daha qauman akharin, sannan kuma muka tayar da bayan su wata al'umma ta daban. Bayan mun halakar da wannan al'umma ko muka rayar da wasu al'ummatai, duniya ta ci gaba, suka tafi, kai ka ce wa'yancan ma kamar ba a yi su ba. To su ma waɗannan yayin da muke halakar da su, bayan an halakar da su din, sai Allah ya ba da labari yayin da suka ji kururuwar halakar ta taho, sai ya ce falamma ahassu ba'asana, yayin da suka ji waɗannan waɗanda Allah ya ce kam qasamna min qaryatin, waɗanda muka halakar da alƙarya, yayin da suka ji azabar mu, domin al-insas shine al-idraku bil his, mutum ya riski abu da hawas, hissinsa, in ma ya gani ko ya ci ko ya shinshina ko ya ɗanɗana. Wannan shine ake kira ihsas, domin su ne abubuwan da yake ba mutum labari ya gane. In ma dai a mafarki suka gani, in ma kuma sun ji sautin guguwa da halakar da tsawa da iskar da ta ɗauko halakar da su. Shi yasa sai Allah ya ce falamma ahassu ba'sa, domin alba'as shine shiddatul alam wal azab, tsananin azaba. Wato yayin da suka ciyo, in ma gani suka yi, in ma ji kururuwar iskar da ta taho ta halaka su suka yi, in ma rububun musibar da azabar da ta taho suka ji, Allah madaukakin sarki dai ya ba mu labari sun ji alamar azaba ta nan ta taho zuwa. Yayin da waɗannan abubuwan suka ai yaƙinin cewa azaba ta zo, domin yanzu sun yi idrakin ta bil hissi, sun ganta ko sun ji ta ko sun ga tahowarta, idza hum minha yarkudun, sai kwatsam sai kuma suka fara gudu, suka fara sheƙa. A yayin da suka ga wannan azabar suka jiyo ta, sai suka tafi. Ai min ba'asina allazina ahassu fil qarya, yayin da suka jiyo azabar da za mu ɗanɗana musu akan wannan alƙarya, sai suka fita da gudu. Domin arraku shine sur'a, sur'atu sayril faras. Arraku shine gudun da doki yake. To daga nan aka samu idan mutum ya falla da gudu sai a ce rakada yarkudu, idza hum yarkudu. Sai aka ce la tarkudu. Amma dai mala'iku ne suka kira su suka ce kada ku yi gudu, wato gudu ne ba wajen tsira, duk inda kuka gudu ma ba inda za ku je.
Warji'u ila ma utriftum fihi wa masakin. Ku dawo zuwa wajen inda kuke gwangwajewa kuna sheke ayanku da gidajen da kuka gina na hutu wanda kuke hutawa. Ku dawo wajen ku ga zai muku amfani. Wato waɗannan ababen da suke shiga da cikin musibar da suke, to kamar ana musu izgili ko ana zolayar su da wannan magana cewa kada ku gudu ma, ku dawo wajen da kuke ni'imta, wanda kuke morewa, inda kuka gina gidaje na hutawa, ku dawo cikin su mana. Me kuma na gudu? Me na bijirewa abinda kai ka gina da kanka dan ka ji daɗi? Yayin za ka fita da gudu kuma ka bar shi. Domin aka ce al-itiraf shine abin da aka baku na tara na kayan jin daɗi, shine ni'imar da kuke ciki da kuma rayuwa mai kyau. To ku komo cikin ku da gidan ku. La'allakum tus'alu, wataƙila a tambaye ku, ai amma kuntum fihi min ada'i shukrun ni'am. An tambaye ku dangane da me kuka kasance wajen godewa ni'imar da Allah madaukakin sarki ya yi. Za a tambaye ku cewa idan ashe kenan wannan yake nuna yayin da Allah madaukakin sarki yawa mutum ni'ima, ya ba shi ya gina gida, ya ba shi duk al'amuran da yake na rayuwa, ya kamata a ce ya tsaya ya bi Ubangiji madaukakin sarki, ya tsaya ga Allah madaukakin sarki. Domin wannan ni'imar idan azaba ta biyo bayan ta, to ba da abin da zai cewa Ubangiji madaukakin sarki, ba da hujja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka su ma ba su da hujja a wajen Ubangiji madaukakin sarki, ya ni'imta su, ya musu ta goma ta arziki, ya sama musu gidaddaki da suke more rayuwarsu, amma wannan bai sa su sun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala suka gode wa wannan ni'imar da za a tambaye su a kan. Sai Allah ya ci gaba da cewa.
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Na Ubangiji madaukakin sarki ya ce, ƙalu, sai suka ce, ya wailana, kai can mu, inna kunna zalimin, lalle mu mun kasance a zalimi. Fama zalat tilka da'awa, ba mu su gushe ba wannan kalmar ita suke maimaita, hatta ja'alnahum hasidan khamidin, asar da muka sanya su suka zama girbabbu, khamidin, matattu, mun girbe su ko mun kashe su, babu labarin su, suna cikin faɗan. Kaga Allah madaukakin sarki a nan sai faɗa mana makomarsu. Bayan sun ga azabar ta riske su, to a lokacin suka yi imani da Allah madaukakin sarki, suka yarda da cewa abin da ake faɗa musu na shari'a daidai ne. Ƙalu, sai suka ce, ya waila, kai can, inna kunna zalimin. Kaga nan sai suka yi itirafi, suka yarda da zunubansu. Lokacin da kuma yarda da zunubi ba zai musu amfani. Sun fita da gudu sun tsere, an ce ba gudu za ku yi ba, domin wannan azabar ba inda mutum zai gudu ya tsere. Sun tsaya sun yi confess, sun yarda, sun yi itirafi cewa to mun yarda mu mun yi zunubi, azzalumai ne mu, kai can mu, ba mu aikata abin da ya dace ba. Suna kuma ta maimaita wannan dan ganin cewa ko Allah ma maɗaukakin sarki an kalle su a ɗan sassauta musu azaba. A nan sun yi yarda sun aikata zunubi. Shi yasa a waje ce fa atarafu bi dhanbi fa suhqan li ashabis. Domin lokacin da azaba ta zo, sai ka yarda da abin da ka yi ba daidai ba ne, ka yi yutan ka dawo ga Ubangiji madaukakin sarki. To wannan bai da amfani a wajenka, domin kamata ya ce lokacin da mutum yake cikin ni'ima, yake cikin kwanciyar hankali, yake cikin Allah bai taɓa shi ba, A lokacin zai yi itirafi, ya bi Allah, ya kama Allah sau da ƙafa. To yayin da ya shiga cikin musiba, in ya kirayi Allah, sai Allah madaukakin sarki ya kawo shi gaba. Amma yayin da mutum yake cikin lafiyarsa, kuma yake tafiya ma a daidai, ya ta kuruntunsa, ya ta aikata abin da ya ga dama, sai da azaba ta zo, sannan kuma zai ɗaga hannu ya koma ga Ubangiji madaukakin sarki. To Allah madaukakin sarki kuma ba ruwan shi da shi, ba zai amfana da shi. Yasa Allah ya ƙara maimaita mana da suka ce qalu ya wailana inna kunna zalimin, sai ce fa ma zalat tilka da'awahu, ba su kushe ba, wannan ita ce da'awarsu, ita ce addu'arsu da suka yi ta yi, domin ita suka yi ta karrarawa. Domin nan ci gaba ne, qalu ya wailana inna kunna zalimin. Sai wannan abin da suka yi ta maimaitawa, suka yi ta maimaitawa, sai Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin cewa su suka yi ta yi. Ma'ana fa ma zalu yukarriruna maqalat tilka hatta halaku al akhir, ba su gushe ba suna ta maimaita wancan maganar su da suka yi na farko, ya waila inna kunna zalimin, hasar da aka halaka da su. Wannan magana sai aka kira ta da da'awa, li'anna al-maqsud minhu huwa ad-du'a ala anfusihim bil wayl, domin ai abin da suke nufi suna yi wa kansu addu'a ne daban da kaicen mu mun shiga uku, ya wailana, kamar addu'a suke a kansu. Kuma addu'a ana kiranta da'awa, kamar yadda a wani waje Allah ya ce da'awa fiha subhanaka allahumma a cikin suratul Luqman. Kaga a nan ke zama ba su kushe ba suna maimaita wannan addu'ar su, ba su tsaya da suka faɗe ta guda ɗaya ba, a'a, ya wailana inna kunna zalimi suka yi ta cewa har da aka mayar da su kal hasiri, aka halakar da su. Domin al-hasid hatta ja'alnahu hasidan, sai aka Allah madaukakin sarki ya kamanta su da al-hasad, domin al-hasid fa'il bi ma'ana maf'ul, ay al-mahsud, kamar abin da aka girbe. Idan ka duba shuka yayin da take tsaye, ai za ka ganta abin sha'awa, tana tsaye kore shar. Amma yayin da aka girbe ta, ta faɗi, ta bushe, ta zama karmami, shikenan ta halaka. To haka Allah madaukakin sarki ya siffanta su da irin shuka ɗin nan da ake. Da suna cikin garin su cikin ni'ima da jin daɗi da kwanciyar hankali, suna fantama yadda suke so. Yanzu sai aka girbe su, kamar yadda lokacin da bishiya take tsayu, shuka take tsayuwa kore shar, yayin da aka girbe za ta bushe ta lalace, to su ma haka aka girbe su. Hasidan sai aka ce kuma khamidu. Al-khamid ismu fa'il min khamadatin nar. Abinda ake nufi da idan wuta ta mutu shine khamid. To ja'alnahu hasidan khamidin, kamar matacciyar wuta. Ita ma wuta da aka kamanta su bayan an kashe wutar, ai wuta lokacin da take ci za ta da haske, tana da abun tsoro, tana da barazana, tana haskaka komai duk abin nan. Amma yayin da aka zuba mata ruwa aka kashe ta, shikenan kuma ta gama, babu haske, babu komai. Su ma sai Allah ya ƙara kwatanta su da irin waɗannan. Wato duk tashbihin da Allah madaukakin sarki ya yi musu, ya kwatanta su da cewa kamar girbar biyar shuka, domin yanzu an girbe su, an halakar da su bayan jin daɗi da kwanciyar hankali da suke ciki. Kamar matacciyar wuta bayan tinƙaho da jiji da kai, domin yanzu an kashe su, sun gama. Shine sai Allah madaukakin sarki ya sanya su suka zama wannan. Duk wannan Allah madaukakin sarki yana faɗa mana ne domin mu ga cewa babu wani jin daɗi wanda yake dawwamamme idan mutum bai ba Allah ba. Wani kwanciyar hankali wanda take mutum zai ci gaba da yin ta matuƙar bai tsaya ba akan bin Allah, akan addinin. Kuma zalunci da shirka da saɓon Allah ba abin da yake kaiwa ga mutum sai da na sani. Da haka mutum ya yi ƙoƙari ya bashi, ya koma ga Ubangiji madaukakin sarki. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa:
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا، لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Na'am, Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Ba mu halicci sammai ba da ƙasai da abin da yake tsakaninsu don wasa. Law aradna an nattakhidha lahwa. Da muna nufin da mun so mu ɗauki mu riƙi wasa, lattakhadnahu min ladunna. Da mun riƙe shi a wajen mu in kunna fa'ilin, law kunna fa'ilin, da mun kasance masu aikatawa. Bal naqdhifu bil haqqi ala al-batil. A'a, bari muna dukan ƙarya ne da gaskiya, mai mahu sai gaskiya ta rugurguza ƙarya, fa iza huwa zahir, sai ga ƙarya ta gushe, ta gudu, babu labari. Wa lakumul waylu mimma tasifun. Lalle tsananin bone da azaba zai tabbata a gare ku mimma tasifun, dangane da abin da kuke siffanta Ubangiji madaukakin sarki cewa yana da. Da yawa a cikin Alkur'ani Allah madaukakin sarki yana kafa wa bayi dalili dangane da halittar tsari da ƙwarewa da aka yi wajen halittar samai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu. Da yawa Alkur'ani yana ba mu waɗannan ayoyi domin yana so ya jawo hankalin ɗan adam ya gane girman Ubangiji da girman iko da tsari, to sai ya karkatar da hankulan ɗan adam zuwa halittar samai da ƙasa domin su duba hikimar da take cikin waɗannan ababen halitta da hikimar da aka yi wajen tsara su da kuma sunnonin da Allah ya yi nasu da kuma abin da Allah ya ƙirƙira wanda kafin nan babu kamar shi. Shi yasa Ubangiji madaukakin sarki a cikin suratul Hijr ya ce wa ma khalaqana as-samawati wal ard wa ma bainahuma illa bil haqq. Ba mu halicci sammai da ƙasai ba da abin da yake tsakanin su sai dan gaskiya. Wato mutum in ya kalli ga sammai da ƙasai zai san lalle Ubangiji madaukakin sarki mai ƙarfin iko ne ko mai ƙarfin tsari ne, domin halittar sama da ƙasa da duk abin da ka gani a farfajiyar tsakanin sama da ƙasa, wanda yana nuna hikimar Ubangiji madaukakin sarki. Kuma da yawa Alƙur'ani za mu ga yana faɗakar da hikima wanda yake jinginawa wajen halittar sammai da ƙasai ɗin, domin mutum ya nemo gaskiya a kan wannan da kuma sakamakon aikin da bayi waɗanda ya ɗora musu da kuma abin da ya sanya na shari'a. Shi yasa a nan ma sai wannan Allah ya ba mu labari halittar sammai da ƙasai na gaskiya, ai na adalci. Ya ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Ai ban halicci sammai da ƙasai ba da abin da yake cikin su don wasa. Kamar yadda ya ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila zalika dhannu alladhina kafaru fa waylun lil ladina kafaru minan nar. Ba mu halicci sammai da ƙasai ba da abin da yake cikin su don wasa. Wannan zato ne na kafirai, kuma tsananin azaba su tabbata da wayanda suka kafirce, azaba ta wuta. Da haka Allah madaukakin sarki a nan ya faɗa mana cewa duk abin da ya na halittar sammai da ƙasai ya yi su ne don gaskiya, ko bai yi su ba ne ba don wasa. Sai ce lau aradna an nattakhidha lahwa, da mun so mu riƙi wasa, lattakhadnahu min ladunna, ay ya'ni min indina, da mun riƙe shi a wajen mu. Wato da wasa a nan Allah yake so ce da wasa muke so mu halitta mu yi, to da sai mu yi mu je mu yi sama, Da halittun da suke sama na mala'iku da kowa da kowa, yadda ba wanda zai gani. Ba za mu zo ƙasa ba mu aiko da shari'a, mu aiko da annabawa, mu aiko da hukunce-hukunce, wani ya ɗauka wannan wargi ne, wasa ne, ya ƙibi kuma ya ce shi kenan daga duniya sai ka ba bi haka ba don wasa. Domin mai riƙon wasa, ai idan mutum ko da babban mutum yanzu yana so ya je ya huta, ya sa ɗan gajeren wando shaklika, ya sa ɗan ƙarami, ai wani gida yake zuwa ya keɓe, ko wani waje inda ba a san shi ba, ko ya tafi wani ƙasa, wani beach, ya je can ya zauna daga shi sai ɗan gajeren wando sai shi, inda ba wanda zai gan shi, ya yi wanka a ruwa ya fito, ya rinƙa yawo normal. To kamar haka ne, ta'ala Allahu an zalika. Allah ce da muna nufin wasa, ai da mun riki wasan a sama yadda ku ba ma ku gan shi ba. Lattakhadnahu min, ai da mun riƙe shi a wajen mu. Amma ba mu halicci aljanna ba, ba mu halicci wuta ba, ba mu halicci mutuwa ba, ba mu halicci tashi ba, ba mu halicci hisabi ba. Duk mun kaddara wannan kuma ya zama to wasa muke nufi, ba abin da za a yi. Ka zo kawai ka yi abin da ka ga dama a duniya, shikenan ka koma kai ma shikenan, babu tashi babu bincike. Ai ba zai yi ba. Da wasa muke nufi, da sai mu riƙe shi da wajen. Sai in kunna fa'ili. Wani suka fassara da ma kunna fa'ili, in ɗin da ma ta nafi, cewa ba za mu aikata haka ba. Wasu kuma suka fassara malaman tafsiri da in kunna fa'ili, ai law kunna fa'ili, da mun kasance za mu aikata wasa. Ko dai ka ɗauka in kunna fa'ilin ba mu aikata wasa ba, ko kuma da ma mun kasance za mu aikata, da a wajen mu za mu riƙe wasan mu. Ashe kenan Allah madaukakin sarki duk abin da ya halitta tsakanin sama da ƙasa da duk abin da ka gani, ya halicce shi domin hikima, domin fa'ida, kuma akwai abin da ake so kai bawa ka gani, ka hankalta, ka shiga taitayinka. Ko idan baka yi haka ba, to sai zaman to baka hankalta ba, baka zama mai hankali cikakke ko bawan da ya amfani da hankalinsa ya ba Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ci gaba da cewa bal naqzifu bil haqqi ala al batil, ay nubayyinu al haqqa, muna bayyana gaskiya ne. Duk rudin da suka yi da duk tambayoyin da kafirai suka yi da duk shubuhar da suka kawo, muna yin gwari-gwari mu bayyana ta domin mu jefi ƙarya da gaskiya, dandana sai ƙarya ta rugurguje. Shi yasa ya ce fa yadmagu fa iza huwa zahid, ai zahid, sai ta guje ta ɓata, ba za a ga ƙarya ba. Duk inda Ubangiji madaukakin sarki ya buga misali ko ya kawo wani kankarar wata shubuha, ko ya mutane bayanin wani abu, ko ya hakaito maganganun kafirai ya ba su amsa, to wannan duk shine yana jifar ƙarya da gaskiya. Dama maganin duk abin da bayanai da dalilai da komai in an yi, in an kawo, to ka faɗi kishiyar wannan abu. Shi yasa harkar addini babu faɗa, babu tashin hankali, babu daushe-daushe. Kawai in ka kawo kaza, ka ce kaza kaza hukuncinsa kaza ne, kaza ne, in akwai gaskiya kawai a yi bayanin gaskiya. Shi yasa shari'a ta yarda in aka ƙyale mutum, ka ji bayanin wannan, ka ji bayanin wannan. Domin ita gaskiya in mutum ya zo ciwo dalilansa, ya zo ya faɗi shubuharsa, ya zo ya faɗi abin da yake so, to yayin da ita gaskiya ta zo aka faɗe ta, to rugurguje waccan take, ba ta buƙatar wani saurarawa. Shi yasa wanda ya ce a ji sautinsa shi kaɗai, ka a ji sautin wani, to yana jin tsoron ka a ji wannan sautin wani ne dan ya rugurguje abin da ya faɗa na hujja. Shi yasa za ka ji an ce iya gudun ka iya ladanka, kar ka saurare su. Da tun da yana na ji mutumin da yake ce ai wannan lokacin Sheikh Jafar rahimahullahu ta'ala yana ce ai ka kakka saurari ƙasar ɗinsa, ai kamar giya ne, bugarwa yake. Ai wallahi biya in kana ji shi kenan ka bi shi. Za ka ga sai a hana mutane, kada ku saurari gaskiya, kada ku saurari hujjojin wani, ku tsaya kawai akan abin da muka faɗa muku.
Daman ita gaskiya, lokacin da wani duk ya zo ya faɗi dalilai, ya faɗi duk abin da zai faɗa, yayin da aka hakaito gaskiya, to za ka ga gaskiyar nan ta rugurguje abin da aka faɗa na gaskiya, na ƙarya. Domin ƙarya dama ba tabbatacciya ba ce. Sai Allah ya ce wa lakum wayl, lalle tsananin azaba tabbata a gare ku waɗanda kuke cewa Allah yana da ɗa, mimma tasifun, dangane da abin da kuke kirkira ku siffanta wa Ubangiji madaukakin sarki cewa Allah madaukakin sarki yana da ƴaƴa, ƴaƴansa ma mala'iku ne. Da haka mala'iku ba ƴaƴan Allah ba ne, bayansa ne wanda suke tsayu akan bautarsa dare da rana, wanda ba sa gajiyawa. Shi yasa sai Ubangiji madaukakin sarki ya ci gaba da cewa:
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Na Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa lahu man fis samawati wal ardi, na ga nashi ne man fis samawati, duk abin da yake cikin sama, wal ard, da duk abin da yake cikin ƙasa, wa man inda, wayanda suke wajensa, la yastakbiruna an ibadati, ba sa girman kai ga barin ibadarsa, wala yastahsiruna, kuma ba sa gajiya. Yusabbihuna al-laila wan nahar, suna tasbihi ga Ubangiji madaukakin sarki dare da rana, la yafturun, ba sa kosawa, ba sa bari. Allah madaukakin sarki anan sai ba mu labarin mala'iku waɗanda kafirai suke siffanta su da cewa ‘ya'yan Allah ne, wanda a sama ya ce wa lakum wailu mimma tasifun. Kuma wannan aqafi ne akan jumla law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna. Da mun yi riƙon wasa, da mun riƙe shi a wajen mu, domin a gina mu bayyana ta yi bayani anna kulla man fi samawati wal ardi ibadallahi ta'ala, duk abin da yake cikin sammai da kasai bayan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Makhluquna li qabuli taklifihi wal qiyam bima khuliqu li ajlihi, kuma dukkan su suna amsa, a tsaye suke su amshi abin da aka halicce su domin shi, kuma su tsaya a kansa. Shine su tsere kubutar daga kansu da shirka, su tabbatar da Allah madaukakin sarki tauhidinsa. Sai ya ce a nan, ya ce sai ce wa lahu, lahu inna lil mulki majrurun billahi khabarun muqaddam, khabar ne wanda aka gabatar da shi domin mubtada din man fi samawati, duk abin da yake cikin samai, man fi samawati kace duk abin da yake cikin samai, wal ardi da kasai, lahu ay mulkuhu, mulkun sa ne Allah. Kuma idan aka gabatar da majrur, aka gabatar da shi, yana nuna ikhtisas, keɓantar Allah da wannan abu shi kaɗai. Kamar ka ce ai lahu man fi samawati wal ardi la li ghairihi, duk abin da yake cikin sammai da kasai na Allah ne, ba wani sa ba, mulkin Allah. Wannan ana raddi ne ga mushrikai wanda suke sanyawa Ubangiji madaukakin sarki abokin tarayya. Da aka ce man fi samawati wal ard, wannan zai hada duk abin da yake ciki, masu hankali da marasa hankali. Da aka ce man, aka yi amfani da, ba a ce ma fi samawati, sai aka ce man ga waɗanda yake masu hankali, damirin da masu hankali, domin galibi masu hankali da sauraro su suka, kuma su ne aka fara yi wa magana, dalilinsu aka saukar da saƙon tun farko, amma kuma zai shiga dukkan wanda ba su ba.
Duk abin da yake cikin sammai da ƙasa, masu hankali da marasa hankali, masu motsi da marasa motsi, masu gudana da marasa gudana, duk abin da ka gani a tsakanin sammai da ƙasai gaba ɗayansa da Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wa man inda zai iya zama wa man inda da wanda suke wajensa, sai zama ma'aquf ne alaman fi samawati wal ardi, kamar wa man indahu an haɗa shi da mulkinsa ne. Duk abin da yake cikin sammai da ƙasai mulkin Allah ne. Wa man indahu, waɗanda suke wajensu na mala'iku su ma mulkin Allah ne. Kamar aqaful khas alal am, bayan sun shiga cikin gabaki ɗaya abin da yake cikin sammai da ƙasai, sai aka yi ikhtisasi, sai aka keɓe su, su kuma aka ambace su na daban. Wa man indahu, sai aka ce wa man indahu, da waɗanda suke wajensa, la yastakbiruna an ibadati, ba sa girman kai ga barin ibada. Mala'iku da suke wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba sa girman kai ga duk abin da Allah madaukakin sarki ya umarce su suna aikata. Ko kuma ya zama wa man inda, da wanda suke wajen su, wajen shi, makusantar Ubangiji madaukakin sarki, wanda suke wata duniya ta daban, duniyar da Allah ya fifita na mala'iku, waɗanda suke wajen shi, wanda suke sama, tun daga sama ta ɗaya akwai mala'iku, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama har sama ta bakwai, duk da mala'iku. To waɗannan da Allah madaukakin sarki ya fifita su, la yastakbiruna an ibadatihi, ba sa girman kai dangane da ibadarsa, wato ba sa ƙin bautar Ubangiji madaukakin sarki. Duk lokacin da Allah madaukakin sarki ya umarce su da su yi bauta, yi su. Shi yasa a waje cikin surar Allah ya ce lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillahi wala al-mala'ikatu al-muqarrabun wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fa sayahshuruhum ilayhi jami'a. Allah madaukakin sarki ya ce ba sa kyama Almasihu, Annabi Isa baya ƙi ko ya kyamar dan ya zama bawa ne na Ubangiji madaukakin sarki. Haka mala'iku ma makusanta ba sa kyama dan an ce musu su bayan Allah. Da haka waɗanda suke wajen Ubangiji madaukakin sarki ba sa girman kai ga barin ibadarsa, wala yastahsirun, ko ba sa wahala, ba sa gajiya, domin al-ihtisar masdar ne kal usul wa huwa ta'ab, shine ta'ab, shine gajiya. Ba sa gajiya duk abin da za su, wato cikin bauta suke, ba za su nuna kasala ba ko gajiya ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya faɗi irin abin da suke yi, sai ce yusabbihuna al-laila wan nahar, suna tasbihi dare da rana, domin bayani ne na jumlar wala yastahsiruna da Allah ya ce ba sa gajiyawa. To da me sai bayanin rashin gajiyawa, sai ce yusabbihuna al-laila wan nahara, suna tasbihi dare da rana. Domin wanda baya gajiya da aiki ba zai bar shi ba, zai dawwama a gaban shi, ko baya gajiyawa, baya kosawa. Wallahi wan nahar zarfani. Wannan tasbihin da mala'iku suke yi ga Allah da sautoci wanda Allah ya halitta a jikinsu, wanda ba wanda yake iya gane su sai dai wahayi. Allah madaukakin sarki ya sa mala'iku suna tasbihi, tasbihin da suke ba wanda yake sanin me suke cewa. Allah ya kimsa musu, ya halitta musu abin da suke faɗa, kuma suna faɗa ma Allah, suna tasbihi ga shi. Sai Allah ya ce la yafturuna, ay al-inqita an, ba sa yankewa, wato ba sa hutawa kwata-kwata yayin da mala'iku suke tasbihi, shine la yafturuna. Ba wani lokaci da suke yanzu duk tsananin ibadar shi bawa da mai bauta, akwai lokacin da za ka yi bacci, bauta ta yanke. Akwai lokacin da za ka gaji, In zikiri kake, kana ta subhanallah walhamdulillah, kana ta faɗa, kana ta faɗa, wani lokaci sai ka yi ɗin. Za ka zo cin abinci ka yi ɗin, za ka zo shan ruwa ka yi ɗin, za ka zo magana ka yi ɗin, za ka zo bacci ka yi ɗin, ibadar ta yanke. To su mala'iku ibadar su ba ta yankewa, domin ba sa ci, ba sa sha, ba sa hira, ba sa bacci, ba sa komai, ibada su. Da haka da a ce ibadar da ake yi za ta amfani Ubangiji madaukakin sarki, da sai ya taƙaita ga amfanin ibadar mala'iku ta wadatar ba mu. Haka ibadar da muke yi ba mu za ta amfana ba, Allah ke za ta amfana ba, mu za ta amfana mu shiga, domin Allah ni qualify yadda zai haɗa ta da rahamarsa, ya zamanto ya kawo mana tanadi. Ya mana tanadin ni'ima da aljanna madaukakin. Wannan dai a taƙaice Ubangiji madaukakin sarki yana nuna mana yawan ibadun mala'iku da kuma cewa mala'iku yana raddi ga wanda suke ganin cewa mala'iku ‘ya'yan Allah. A'a, bayan Allah ne masu ibadar Allah dare da rana, ba sa gajiyawa, ba sa yankewa, ba sa tsayawa ga barin ibada farfata ayi. Kuma ina ganin saboda lokaci, idan muka zo gobe sai mu tashi da abin takhadu alihatan min al-ardi insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada. Abinda muka kuskure, Ubangiji madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah ka amshi ibadunmu, ka amshi azumin, ka amshi dukkan ayyuka da muke yi na alkhairi. Allah madaukakin sarki ka taimake mu, ka kawo mana lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Ubangiji madaukakin sarki ka albarkaci rayuwar mu, ka yafe mana laifukan mu, ka ji ɗan iyayenmu da kakanninmu da ƴan uwanmu. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.